Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaba mun bi. Dole ne murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar, musamman a mako mai karewa, a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ayyukan da gwamna ya aiwatar da kansa ko kuma wasu daga cikin muƙarrabansa suka aiwatar a madadinsa. Wani jikon ma shirin ka yi balaguro zuwa wasu ma'aikatu da hukumin gwamnatin jihar Zamfaran don kalato muku irin wainar da ake toyawa a can, musamman ta wajen aiwatar da kyawun tsare-tsare da manufofin gwamnati mai ci yanzu a wannan jiha. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin ya riƙo muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To madalla. A wannan makon shirin zai somo ne daga wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda gwamna Dauda Lawal ya jagoranci buɗe wata katafariyar makaranta da alƙalin alƙalai na jihar Zamfara ya gina a shiyar filin na yawo da ke nan Gusau, babban birnin jiha. Ga dai yadda wannan ɗan ƙwarƙwarar biki ya kaya. Ba da jimawa ba ne alƙalin alƙalai na jihar Zamfara Dr. Dahiru Muhammad Gusau ya gudanar da aikin sake ginawa da faɗaɗa makarantar allo ta ɗan kullum da ke shiyar filin na yawo a nan Gusau, babban birnin jiha. Wannan makarantar allo dai a yanzu an faɗaɗa ta tare da mayar da ita makarantar Islamiyya ta zamani, cike da tarin ajujuwan karatu da ofisosa da wuraren zagayawa da dai sauran muhimman kayayyakin aiki. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ƙaddamar da wannan makaranta, ya jinjina wa alƙalin alƙalai na jiha bisa gudanar da wannan aikin tawali'u da ya ce ya taimaka gaya ga samar da kyakkyawan yanayin koyo da koyarwa a wannan makaranta mai daɗaɗɗen tarihi. Gwamnan, wanda ya ba da tabbacin aniyar gwamnatinsa na ci gaba da ba da gudunmuwa ga ci gaban karatun addinin Musulunci da na zamani, ya jaddada buƙatar da ke akwai ga mawadata musamman da su ƙarfafa da kuma mara wa ƙoƙarin gwamnati ta wannan ɓangaren.
Muna ma Allah godiya mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana, wanda rana ce duk wani musulmi mai kishi zai farin ciki da ta. Mun saurari wa'azi daban-daban daga shehunanmu akan mahimmancin waƙafi da kuma ilimi, wanda abu ne ya shafi kowa, ba ma a Zamfara ba, kusan duk duniya baki ɗaya. Babban farin ciki shine yau Grand Kadi ya gayyace mu a wannan wuri. Ba wai za a buɗe sabon makaranta ba ce ba, a'a, makaranta ce wanda mahaifinsu ya gina shekaru aru-aru, wanda kuma ya ga ya dace ya ƙara duba wannan makaranta, a ƙara faɗaɗa ta don ci gaba da koyar da addinin Musulunci. Allah ya saka mashi da alheri. Kira ga al'umma shine muna roƙo duk wani wanda Allah ya ba dama na irin wannan ayyukan alheri ya yi su. Kamar yadda su Sheikh Kanoma da Dr. Atiku da Abubakar Sodangi da Modibban Gusau suka faɗakar da mu mahimmancin yin irin wannan ayyuka, wanda yau shi ne kaɗai za mu iya cewa bayan rayuwarmu Abin da zai ci gaba da bamu lada kenan insha Allah. Saboda haka abu ne wanda yake da mahimmanci. Fatanmu Allah ya ba mu yara mu ma na ƙwarai wanda za su yi koyi da irin wannan abubuwa na alheri, don in bayan ba mu za mu ci gaba da samun irin wannan lada insha Allah. Saboda haka ba wai wani dogon bayani ba ne ba, illa mu ƙara godiya ga Grand Kadi da su Professor Sa'id da duk suka yi wannan aiki, da kuma duk wanda ya bada gudunmuwa ta faɗaɗa wannan makaranta. Allah ya saka masa alheri baki ɗaya. Mu kuma Allah ya ci gaba da ba mu ikon yin irin wannan ayyuka na alheri. Assalamu alaikum.
Bako mai jawabi Farfesa Sa'idu Muhammad Gusau, wanda ya karanto tarihin kafar wannan makaranta da ya ce ta somo tun daga garin 'Yan Doton Daji da yanzu haka ke yankin ƙaramar mulkin Tsafe, ya ce marigayi Malam Muhammadu Dan Kullum shine ya kafa ta fiye da shekaru 200 da suka gabata.
To ita wannan makaranta an samu malamai daban-daban bayan waɗannan bayan Allah sun zo sun yi aiki a cikinta.
Alƙalin alƙalai na jihar Zamfara Dr. Dahiru Muhammad Gusau, wanda ya ɗauki nauyin gudanar da wannan muhimmin aiki, ya gode wa gwamna Dauda Lawal da ɗaukacin waɗanda suka ba da gudunmawa ta kowane ɓangare wajen ganin wannan aiki ya tabbata.
Muna godiya ga Allah da Allah haɗa mu wannan wuri don mu taya junanmu murna akan wannan aikin alkhairi. Da farko ina fara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ba ni dama ni wannan aiki. Ba ƙarfi na bane, ba kuma dubara ta bace, ikon Allah ne. Lokacin da na fara wannan aiki, na fara shi tun da an kai man garin da kadi. Zamanin mulkin mai girma gwamna Abdulaziz Yari Abubakar. Cikin ikon Allah kuma aikin sai ya ɗan tsaya. Da Allah ta taimako na kuma sai Allah ya kawo wannan gwamna mai albarka, Gwamna Dauda Lawal. Dan abin da ya tsaya namu sai ya buɗe mu da shi, ya ci taimaka muna da bishiyari, har Allah ya taimake ni na kammala wannan aiki zamanin shi. Mai girma gwamna, wannan aiki naka ne, domin koyi mun kai da kai. Yanzu haka idan za a ce ka faɗi akan masallatan da gina da makarantu, na imani haka Allah baka ya faɗin yawansu.
Ba shi ƴar.
Don haka muna roƙon Allah saka maka alheri, don haka mun kai koyi da kai. Kuma kamar yadda faɗi, wannan aiki da na yi kana da shi a ciki, don da baka buɗe mana ba kana ba mu hakokanmu da wannan aiki bai yi ba. Don haka muna roƙon Allah saka maka da alheri, Allah ƙara maka jagora, Kare ka da kai da mataimakinka Malam Mani, Malam Mumuni, Da sauran makarabanka duk masu taimaka maka, Allah ya taimake su.
Amin, amin, amin. Amin.
Ina godiya kuma ga abokan aiki na Honorable Kadi suka taimaka ƙwarai da shawarwari da zuwa a dage ƙwarai wurin wannan aiki. Na roƙon Allah ya saka musu alheri, musamman Honorable Kadi Kabiru Hafizi, Kadi Isa Hamza, da kuma Kadi Mansur Sha'aban da Kadi Hadi, Kadi Usman Gumi, Kadi Sanusi Magami, da sauran kadi ɗin gaba, dukkansu sun taimaka wurin wannan aiki. Musamman Kadi Mansur da Kadi Hadi kullum suna wani wannan aiki da su ake ta yi. Duk umarnin baya don ni ban iya zuwa kullum, amma suna zuwa kullum su diba aiki. Ya sun ta kotu zo su dage sai sun ga aikin na aishi da nake son a yi shi. To Allah ya saka mu kowa da alheri. Muna godiya kuma ga manyan sarakunan mu da suka halarci wannan wuri. Muna roƙon Allah ya ƙara muku lafiya, ya saka muku da alkhairi. Ina godiya ga shugabanmu wani Steve George Justice Kula Aliyu, ita ma kowa san aikin ta muke taimakon addini. Don haka ina godiya bisa shawarar da take ta bani na wannan aiki. Allah saka muku alheri, Allah ƙara lafiya. Sannan ina godiya kuma ga shi shugaban makaranta gaba ɗaya, Sheikh Malam Muhammad Tukur Tsoho, wanda shi ma ya bada shawarwari wurin wannan aiki da addu'o'in shi. Ina roƙon Allah, Malam, Allah ƙara maka lafiya. Sai yayanmu Farfesa Sa'idu Muhammad Gusau, wanda ya tarihin wannan makaranta. Sannan kamar aka sani, Farfesa ya yi littafai da yawa wanda ko shi ke da idan za a ce mai faɗi littafan da ya bai iya faɗin su, da kuma farfesoshin da Sun kai ta ƙarƙashi ne ɗalibai ne. Haka malam, muna roƙon Allah ƙara maka lafiya. Ɗan kwamitin wannan makaranta ƙarƙashin Kali Jibril, wala sun yi aiki sosai, musamman shi Kali Jibril ɗin kullum yana wurin wannan aiki kuma ya dage ƙwarai. Muna roƙon Allah ya saka mishi alheri da sauran 'yan kwamitin wanda lokaci ba zai ba ni dama in faɗe su ba. Dukkan su muna godiya, Allah saka mu kowa da alheri. Da akwai kuma Malam Almu, wanda shi kullum gaba ɗaya duk harkoki ne barin su yayi, ya dage cikin makarantar ya yi tsaye sai da ga an kammala wannan aiki. Malam Almu, na roƙon Allah, Allah saka musu da alheri. Akwai joji suka taimaka, yan Justice Abdullahi Muhammad Gusau, Justice Muntaka, Justice Nasiru Jangebe da sauransu duka, da Barista Abdullahi Ma'aji da Barista Mahadi, duka su ba da gudunmawa wani gado wannan walima ta tabbata. Jama'a, sai a yi hankuri tunda ba lokaci, mai girma gwamna yana da hidimomi da yawa. Akwai wanda suka ba da gudunmawa kan wannan walima, wanda ina tabbatar muku cewa wallahi ban sa kwabo na cikin wannan walima ba, duk jama'a sun kai ta. Haka ina roƙon Allah saka muku kowa da alkhairi da kai lada a cikin mizani. Allah biya mai girma gwamna, roƙon Allah ya maishe ka lafiya, kuma Allah ya maka jagora, Allah kare ka, Allah kare mutuncin kai, kare mutuncin gwamnatin ka da albarkar Qur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A lokacin bikin dai an karrama Gwamna Dauda Lawal bisa zamowarsa haziki a ɓangaren ba da gudunmawa ga ci gaban lamuran addinin Musulunci a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To daga share filin na yawo sai fadar gwamnatin jiha, inda duka wannan ranar ce Gwamna Dauda Lawal ya karɓi bakuncin wato sakataren zartarwa na asusun amintattu na 'yan sanda na faɗin tarayyar ƙasar nan, wanda ya kai masa ziyarar ban girma a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau, wani ɓangare na ziyarar aiki ta yini ɗaya da ya kawo shi da 'yan tawagarsa a wannan jiha ta Zamfara. Ga kuma yadda wannan ziyara ta kaya. An kafa asusun amintattu na rundunar 'yan sanda ta ƙasa da manufar inganta ƙwazo da walwalar 'yan sanda ta hanyar samar da ɗauki a fannuna daban-daban da suka haɗa da horo, samar da gine-gine da kuma kayan aiki. Sakataren zartarwar asusun Alhaji Muhammad Shaidu tare da 'yan tawagarsa sun dai zo jihar Zamfara ne domin rangadin sabon barikin dakarun 'yan sanda na musamman da asusun ya gina a shiyar Daza da ke nan Gusau, ɗaya daga cikin ayyukan da yanzu haka asusun ke aiwatarwa a jihar nan, wani ɓangare na matakan ƙarfafa sha'anin tsaro domin kawar da matsalar tsaro a jihar Zamfara da ma yankin arewa maso yamma. Sakataren zartar asusun amintattun na rundunar 'yan sandan ta ƙasa Muhammad Shaidu, wanda ya zagaya da Gwamna Dauda Lawal a barikin, ya ce wannan aiki so mu taɓe ne cikin ababen da asusun ya shata aiwatarwa a jihar Zamfara don inganta jin daɗi da walwalar jami'an 'yan sanda. Tun farko dai sai da sakataren zartar ya kai ziyarar ban girma ga Gwamna Dauda Lawal a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, inda ya jinjina masa bisa tallafi da yake baiwa jami'an 'yan sanda da ke aiki a jihar nan ta fannuna daban-daban. Ya nemi gwamnatin jihar Zamfara da ta ba da tallafin fili ga asusun don amfani da shi wajen gina gidaje ga jami'an 'yan sanda a jihar nan masu sauƙin kuɗi da kuma aiwatar da wani gagarumin shirin noma da zai tallafa wa jami'an 'yan sandan da iyalansu.
Da Allah kun shiru.
Dauda Lawal ya dai ba da tabbacin ci gaba da ƙarfafa ƙawance da asusun don ƙara inganta jin daɗi da walwalar jami'an sanda da manufar ƙara masu azamar gudanar da aikin su yadda ya kamata. Gwamnan ya baiwa kwamishinan gidaje na jihar Zamfara umarnin gaggauta ba da fili da ya dace don soma aikin gina waɗannan gidaje, kamar yadda sakataren zartarwar asusun amintattu na rundunar 'yan sandan ta ƙasa ya nema.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To ficewarsu ke da wuya sai kuma wata ƙaƙƙarfar tawaga ƙarƙashin jagorancin shugaban jami'ar gwamnatin tarayya ta lamuran kiwon lafiya da ke garin Tsafe, Farfesa Ibrahim Yakasai, da sauran sabbin jami'an gudanar da wannan jami'a su masu haka wa gwamnan ziyarar ban girma a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, inda gwamnan ya ba su tabbacin ci gaba da faɗi tashin da gwamnatin jihar ke yi na ba da dukkanin gudunmuwa da goyon bayan da suka kamata don tabbatar da ganin wannan jami'a ta soma aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Tun a watan Agustan wannan shekarar dai ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aminta da naɗin sabon mataimakin shugaba da sauran manyan jami'an da za su ja ragamar sabuwar jami'ar lamuran kiwon lafiya ta gwamnatin tarayya da ke garin Tsafe a jihar Zamfara. Waɗannan dai su ne sabbin shugabannin jami'ar ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugabanta Farfesa Ibrahim Yakasai suka kawo ziyarar ban girma ga gwamna Dauda Lawal a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, wani abu da ke alamta sun soma aiki gadan-gadan. Da yake marhabin da tawagar, gwamna Dauda Lawal ya ce gwamnatinsa tuni ta ayyana dokar ta ɓace a ɓangaren ilimi da kiwon lafiya a wani mataki na farfaɗo da waɗannan muhimman ɓangarora da ke da alaƙa ta kud da kud da wannan sabuwar jami'a. Ya ce tuni gwamnatinsa ta kashe tsabar kuɗi kimanin naira miliyan 8,000 da kuma ba da fili da ya kai faɗin hekta 4 a wani ɓangare na tabbatar da ganin wannan jami'a ta soma aiki nan take. Yana mai ba da tabbacin cewar gwamnati ba za ta gajiya ba wajen ba da dukkanin goyon baya da haɗin kan da ake buƙata don samun nasarar wannan jami'a.
As responsible administration, we will also do whatever we can to make sure we provide all the necessary things that you may require in order to have an effective take-up of that university.
Mataimakin shugaban jami'ar kiwon lafiya ta gwamnatin tarayya da ke Tsafe, Farfesa Ibrahim Yakasai, ya jinjina wa gwamna Dauda Lawal bisa faɗi tashin da yake yi musamman wajen farfaɗo da ɓangaren ilimi da kiwon lafiya a jihar Zamfara. Farfesa Yakasai ya nemi ci gaba da samun haɗin kai da goyon bayan gwamnatin jihar Zamfara don tabbatar da ganin wannan jami'a ta soma aiki ta kuma ci gaba da gudanar da ayyukanta yadda ya kamata ba da jimawa ba. Ina mai jaddada cewar wannan jami'a za ta taimaka gaya wajen cikewa gigin giɓin da yanzu haka Najeriya ke da shi a fagen samar da muhimman na'urorin kiwon lafiya.
Your Excellency, I know you have the capacity, you have the will, and you have the passion in particular to make this university a success.
Sabuwar jami'ar lamuran kiwon lafiyan ta gwamnatin tarayya da ke garin Tsafe dai ta shata za ta soma da karatun share fage don kimtsa rukunin farko na ɗaliban da za ta baiwa guraben karatu don nazarin kwasa-kwasai daban-daban da za ta gudanar.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To fatanmu Allah cika wannan nufi, wannan jami'a ta zama alkhairi ga al'ummar wannan yanki da ma Najeriya da duniya baki ɗaya. To bari mu fito daga fadar gwamnatin jihar Zamfara mu leƙa shirin Lalan a nan garin Gusau, inda a wancan makon da ya shige ne mataimakin gwamnan jihar Zamfara Malam Mani Malam Mummuni ya wakilci gwamna Dauda Lawal wajen ƙaddamar da wani gagarumin shiri na yikuwar jama'a da wayar da kansu game da abin da ya shafi tsaftace muhalli a jihar Zamfara. Wannan shiri dai hukumar kula da tsaftar muhalli da kare shi ta jiha ita dai ce ta shirya shi. Ga kuma yadda wannan gangami ya kaya.
Shirin tsaftace Zamfara an ƙaddamar da shi ne domin wayar da kan al'umma kan mahimmancin tsaftar muhalli, haɗin kai wajen gyaran unguwanni da kuma yin rayuwa mai kyau a faɗin jihar baki ɗaya.
Yayin ƙaddamar da shirin, mataimakin gwamnan jihar Zamfara Mani Malam Mummuni ya yaba wa ma'aikatar muhalli da hukumar kare muhalli da tsaftace shi bisa jajircewarsu wajen ƙoƙarin shawo kan matsalolin muhalli a jihar Zamfara.
Bisa ga yadda Allah da iyawar shi da ikon shi, sai ya yadda abu ke faruwa. Na tsaya nan a madadin mai gidana Dr. Dauda Lawal domin in kaddamar da aiki wanda ya yi kowane aiki kyau ga tafiya al'umma, kuma ga manufan mai gidanmu a jihar Zamfara, shine tsabtace muhalli da tabbatar da samun lahiya ingantatta a jihar Zamfara. Na kaddamar da shi yau a madadin mai gidana. Za mu yaba ma'aikata ta muhalli da al'adu da kayan masarufi ta jihar Zamfara ƙarƙashin Honorable Kasimu Ƙaura da kuma mai kula da wannan fanni na tsaftace muhalli, Honorable Zangina, bisa ga wannan ƙwaƙwaran tunanin suka yi suka zo da wannan abu don su samu kama wannan tafiya ta gwamnati domin Zamfara ta zama mai tsafta da samun lahiya ingantatta. Allah taimaka muku. Ina son tunatar da mutanen Zamfara da kewaye, musamman Lala, cewa mai girma gwamna yana magana da kausassan magana murya ta ganin cewa a matsayinmu na musulmai kuma waɗanda ba addininmu ma bai yarda mu yi shi babu tsafta ba, yana tabbatar mana cewa wannan aikin da aka ƙaddamar yau a ɗauke shi da girma, kowa ya tabbatar ya sa shi ga zuciya na tsaftace muhallin shi da kula da lahiyar inda Allah ya hore mai ciki da waje na jihar Zamfara. Kuma kasawa ga haka, to balle ba za mu ji daɗi ba kuma mu kyauta ma kanmu ba. Kuma gan mu manta, akwai wata kotu da yanzu ga lauya ya faɗa mana, ko mai kula da wannan sashe ya faɗa mana, ya ce an sa wannan kotu ba don ta ci mutuncin mutane ba, amma ta tabbatar da an yi abu da haifar da misali da rataye bulala na uwaye kan ɗiyansu 'yan ƙanana don su ji tsoro. Ba muna ne a'a za a ci mutuncin mutane ba, amma kwai kasa yi to za a nuna mai hukuma domin ya gyara. Wannan shi ya daidai, kuma da ikon Allah za a ci da wannan. Ba shakka watanni 5 watanni suka wuce, mai girma gwamna ya raba motoci da masu suka da kaya iri-iri domin tsaftace muhalli. Kowa ya sani a jihar Zamfara. Kuma ya yarda a ɗauki mutane, a haɗa mutane masu wannan aiki domin a tsaftace jihar Zamfara. To idan haka ne, kai mai tireda, kai mai shago, kai mai sayar da abinci, kai kowane kalan hulɗa gare ka ta zama cikin jama'a, me zai hana ka riƙa don a ci nasara ga wannan aiki? Muna kira a riƙa wannan domin a ci nasara kuma mu zama masu tsafta kuma da lahiya ingantatta. Ina kira kuma ga ma'aikatan da ke wannan aiki, kamar suka yi niyya, don Allah a tsare kuma a yi tsakani da Allah. Mai girma gwamna da ɗaya bai taɓa barin mutum in ya aiki babu wani ɗan gudunmawa. Na san zai kula da ku, zai samu ku abin da ya dace, kuma za a ci gaba da wannan aiki kamar da ya kamata. A madadin mai girma gwamna, muna godiya ko muna tunatar da wannan ma'aikata ba nan ɗaya ta tsaya ba, su je kafafen sadarwa ta kowane haɗi don su tunatar da mutane irin da ake son a yi wannan aiki da ranar ta dace da kuma ya kamata a yi domin aiki ya tabbata kuma a cewa an ci alfanun shi. Muna godiya a madadin mai girma gwamna, Allah ya saka muku da alheri. Mai girma gwamna Dauda Lawal ba ƙaramin ɗaukaka ko girmama jihar Zamfara ke ba ga duk kowane sashe in ya samu kai ne. Nan da shekara 2 an muka ƙara ga tenuwa, kuma Allah ya ƙara ba shi huɗu. Dan Gusau da ya shekara 2 bai san Gusau ba, Dan Bukkuyum da shekara 2 bai san Bukkuyum ba da duk sauran local gama, sai ya zo ya ce to na ina ne. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya biya shi. A abokanmu na harkar ga Allah saka muku da alheri.
A nasa jawabi, kwamishinan muhalli na jihar Zamfara, Kasimu Sani Kaura, ya bayyana wannan gangami a matsayin wani yunƙuri don gina unguwanni masu tsafta a faɗin jihar. Sakataren hukumar kare muhalli da tsaftace shi ta jihar Zamfara, Muhammad Abdullahi Zangina, ya jaddada muhimmancin haɗin kan jama'a wajen kare muhalli, inda ya buƙaci al'umma da su riƙa shiga cikin aikin dasa itatuwa, zubar da shara yadda ya dace da kuma gudanar da tsaftace unguwanni akai-akai domin dawo da kyawun muhalli da kare lafiyar al'umma.
Ana gina sababbin tituna, ana magudanan ruwa wanda faɗinsu da tsawonsu ko dabba ta zo tana iya wucewa. To amma abin takaici, abin bahaushe, sai ya ga mutum ya ɗauki shara ya zuba ciki. A gwamnatin tarayya ta hito da tsari na za a riƙa yin wato monthly environmental sanitation, wato tsabtace muhalli na wata-wata. Muna nan muna shirye-shirye, insha Allah shi ma za mu hito da shi, za mu ci gaba da wannan kuma da ƙarfin gwiwar da gwamnati ka ba mu, insha Allah nan gaba kaɗan Zamfara za ta zama cikin tsara.
Gangamin na nufin ƙarfafa halaye masu kyau a tsakanin jama'a domin samar da muhalli mai tsafta.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To duka-duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauki wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zama muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.